Kin cika mara mutunci wallahi. Yanzu I mean miss call har guda shida shine ko ki duba mai kira na?
Amma kin san dai ke kika ce in daina ɗaukan wayar ko? To dan me aka kira zan kuma ci gaba da ɗaukan wayar?
Ba komai. Ai ke ma wata rana za a kira ki, wallahi ba zan daga wayar ba.
Wa ya damu da ki ɗauki wayansa?
What? Mama, ki tashi. An kwantar da shi asibiti yanzu nan, Dr. Munzal ya kira ni yake faɗa min.
A ina, yaushe?
Yanzu nan.
Yana can asibitin shi?
Halin maza, halin maza, halin maza, halin maza, halin maza, halin maza ashe yaudara ce.
Alhaji, kwantar da hankalinka, ka kwantar da hankalinka. Ɗanka yana samun kyakkyawar kulawa a wannan asibitin namu. Iyakaci dai raunukan da ya ɗan jijji ne, kuma da an yi treatment ɗinsu sai kare yadda ya samu. So wannan ma kuma Allah da muna sa rai nan da wasu ɗan ƙanƙanin lokaci zai warware in Allah yadda. Ah, mu dai kawai lokacin da aka kawo shi ranga-ranga da na zo kansa ban ga alamun wani abu ba, illa dai kawai na ji yana warin barasa, yana tsamin barasa, tsamin giya. Wannan shine kawai abin da na ji.
Likita, da wani kariya kana?
Ki kwantar da hankalinki Hajiya, ki kwantar da hankalinki, kake da ya ka duba da za mu masa tun mun duba shi mun yi treatment, ya bugu dan buguwa a ka silin nan da sauran wasu wurare a jikin sai dai samu buguwa a kansu. So kuma treatment da muka bashi, in Allah ya zai samu sauƙi, babu wani matsala.
Ka tabbatar ba komai likita, ba matsala?
Hajiya, ko kina tantama kamar akwai wani abu ne da kike tunani? In akwai shi ki faɗa.
Ba haka ba ne likita, ina so in san meye musabbabin wannan hatsarin da ya yi. A binciki jikinsa a tabbatar da menene yake damunsa a cikin jikin shi. Ka rabu da batun rikon na hukuma, ni na fi son ku yi aikin ku a tabbatar min da komai, dan akwai abin da nake zargi.
Hajiya, aikinmu ne wannan, tunda an kawo shi mu za mu duba shi, kuma mun duba shi mun gaya miki da abubuwan da ke damunsa. Kawai dai matsalar ɗaya ce, ɗanki a binciken da muka yi na ɓangaren magungunan da muka ba shi, mun zo mun ji yana warin maye, wato warin giya.
Babanka ma ba ne ya sha giya in fact, kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya haddasa ya samu wannan hatsari.
Inna lillahi wa Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zan karasa akwai treatment da nake so zan wa patients.
Wannan shine kuskure mafi muni da ka aikata a rayuwarka. Kuma mahaifinka ya yi fushi da kai, shi mai tsanani. Ya shiga tunani mai zurfi a kanka. Me zai sa haka?
Umma, dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi tsautsayi ne. Ni kaina ban san giya ba ce ba. A gidan biki aka bani. Wallahi na ɗauka cewa lemu ne. Amma ina son dan Allah ki yafe mun kuma ki sa Abba shi ma ya yafe mun.
Na yafe maka, Bashir. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Kuma Allah da zan samu mahaifinka duk da ya yi fushi a kanka mai zurfi. Amma insha Allah zan rarrashe shi, shi ma zai yafe maka. Amma dan Allah a kiyaye gaba.
Insha Allah Umma, na gode.
Allah ya baka lafiya.
Halin maza daban da halin mata. Kwarai waɗansu na da ƙarfin hali, ashe duk tsuntsuwa ta saba kukan gidansu ne. Halin maza daban da halin mata. Halin maza daban da halin mata.
Ya Bashir, ya jiki?
Halin maza mata.
Sauƙi. Alhamdulillah.
Ubangiji ya ƙarasa.
Ya na ganki ke kaɗai, na zube ta?
Eh, tare muka zo da ita sai muka manta ba mu siya madara ba. Yanzu tana bakin asibiti ta je siyo madara.
Kun taho da ruwan zafin ko?
Eh, mun taho da shi.
Da Allah ki haɗa mu shayi.
Eh, halin maza ashe yaudara ce, kowan zuciya zai yi butulci, ashe zaman aminci silace wanda ya karya.
Zubaida. Ya na ganki hannu wayan ba jarida?
Eh, na dudduba ban samo ba ne. Har ma wancan tsohon da kace in duba na tambaya aka ce ba a kawo ba.
A gaskiya ba zan ji daɗin rashin jaridar nan ba wallahi.
Kada ka damu. Zan maka labarai da hikayoyi masu daɗi na musamman. Musamman na cikin littafin Labaran Buba na Saude da kuma Shehu Bala. Wanda aka yi don ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
To na ji na ji. Na ce ba, wai ina wannan ƙawar nan taki Nafisa wacce ta zo ta duba ni ɗin nan?
Kenan jiya da ta zo kana ma baka ma san ta zo ba kenan. Kuma jiya ta jima a nan, ta kai kusan awa 3 zuwa 4 tana nan, don tun 9 na safe ta zo. Sai da aka yi azahar aka yi la'asar sannan ta tafi gida.
Amma saboda rashin kirki shine ba ku tashe ni ba?
Ni ba laifi na ba ne. Na ce zan tashe ka, ta ce a'a, a barka ka ci gaba da baccinka.
Yaushe za ta dawo?
Ba rana bare wata. Don wanda take zuwa asibitin ma don shi Allah ya mai rasu. Sai dai ranar da ka ganta kawai.
Allah ya ji ƙan rai. Duk lokacin da ta dawo asibitin nan ko kuma bayan mun koma gida, da Allah ki gaya mun, kin ji?
Yayi da magana kenan.
Ana son rashin kunya. Yin magana sai ƙoƙarin juya mun magana.
Shi kuma wannan wane ne?
Sunan shi Bashir.
To me ya haɗin ki da shi? Na ga yana miki wani irin kallo.
Ba alaƙa komai tsakanina da shi. Saurayin Ruma ne.
Shi ma kuna da wata alaƙa da shi kenan ko?
Ba komai. Jiya suka samu matsala da ita. Kuma ka san idan suka samu matsala ne nake sasanta su. Na san abin da ya zo gurina kenan. Kuma da ya ganka shi ya sa bai mun magana ba.
To shikenan. Ni zan tafi. Sai mun yi waya ko?
To shikenan, sai na ji ka.
Sai an jima.
Menene tsakaninki da wancan gari?
Wancan?
Eh.
Sunan shi Inspector Lawan.
Na ji Inspector Lawan shine me? Me tsakaninku da shi nake tambayar ki?
Ba komai tsakanin shi. Wannan mutumin shine ya fara taimako na a rayuwata ta duniya. Ya min halaccin da ba zan iya ramawa ba. Shi ne ya fara kawo ni wannan gidan ma da ka gani. Don haka ba zan iya butulci a gare shi ba.
Ya ina tambayar ki kina gaya mu to in shine me to? Shine me to? Eh.
Malama Sadiya. Ki ci gaba da haƙuri da yanayin zamantakewar rayuwa yau da gobe. Haka ita rayuwa take dama. Ni iya abin da zan gaya miki a nan shine, ko kuma in ce iya abin da zan ƙara gaya miki shine, ki zama mai tawakkali a koyaushe. A duk lokacin da irin wayannan abubuwan suka faru da ke, ki dinga kudurta a cikin zuciyanki cewa haka Allah ya kaddara zai faru da ke. Sannan kuma ki tsaya da addu'a. Shi yasa aka ce addu'a'u saifin mu'min.
Haka ne. Na gode. Allah ya ba mu haƙurin juriya karɓar wannan jarabawa.
Ko kuma ce ita addu'a ta ce takobin mumini. Wannan zawa ba.
Ci gaba. Suna me? Idan irin wa'annan mu kenan, in muna me? Ci gaba da faɗa mata. Ta zama mai wanda za ta buɗe da ni ta tsallako ko ta same ka.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, ba fa irin wayannan abun da yake nufi shi nake gaya mata ba.
To, me ka gaya mata?
Kawai dai ina faɗakar da ita ne akan yanayin yadda ya kamata ta zauna da rayuwa, kuma ta zamanto mai haƙuri, kuma ta zamanto mai tawakkali a duk lokacin da irin wayannan abubuwan suna faruwa da ita.
Me ya faru? Ai kira kawai mata yadda za ta zauna da mutane ta biya muku bukatun ku ko? To ƙarya kake munahi. To wanda siga ka fito. Duk abin da kake ni ne idon ƙasa baka san idon ƙasa ba. Duk inda ka taka ina kallon ka. Ka fito mai kana wani mamaki murya ina nan ina jin ka. Ina bajin ka kana wani insha Allah insha Allah yana abin da ya tafi daidai daidai gida. Taka ce ita? Taka ce? Ke shiga ciki. To, ga can kenan. Abin ɓoye ya fito fili. Ko? Malami. Kana haka haka haka. Ko? Ka bari ga maka wani magana. Billahi da za ka je ka gyara, ka je ka gyara. Ba za ka zo ka nan mata huɗu babban za huɗu wofi ba. Ka sa mana ita wani hanya na lalacewa. Ƙarya kake.
Subhanallah. Baba, ta ya za a ce da hankalina a matsayina na malami in zo ina mata huɗu ban da bai dace ba?
A kai ka san kanka. Wannan da hankalinka da wani yadda ni ban sani ba. Kai ka yadda da kanka. Ka yadda da kanka ko?
Na yadda da kaina baba.
To bari ga maka wani magana. Wallahi da ƙara ganin ka a nan wurin. Ka sake dawowa da fitinan ka. Wallahi sai kaga abin da zan maka. Eh, na ga maka. Mari na za ka yi? Ka to mari na za ka yi? In wa'azi kake yi mu tara maka irin su. Kai musu wa'azin su tsaf. Mu kawo abin sadaka mu baka in Laraba ka sa kuɗin Laraba sai mu baka kuɗin Laraban ka wallahi. Sadaka ne. In ba Laraba kake so ba shikenan abin nan. Amma ƴaƴanmu ba irin na wanda suke wannan ba ne kaji? Eh, ba wanda suke wannan abin ba ne. Eh.
Baba, Allah ya wuce zuciyanka.
Ai raina lahiya yake, inda raina ba ce ke wala da kaga cin mutum da kaga kaskanci. Ka daina mana irin wannan. Kar ka ƙara ganin ka ka zo nan gurin ka zo ka kai mana wannan. Kar in ƙara ganin ka ka zo nan gidan ka zo nan. A kallo a to ai akwai wani abu da zaka iya kenan. Da zan baka magana tsaya da shiri.
Yawa kina ji na ko? Irin abubuwan kenan. Irin abun.
A'a. A jazare.
Eh, sai baba.
Ina ko fita cikin sunkuru?
Wallahi mun dan je gewaye ne.
A cikin sunkuru?
Eh wallahi.
To,
Yawa kina ji na ko? Yawanci da abin da zaki faɗa mu baki da matsala. Wannan a shine ake cewa abin ni give and take.
To na san ba za ka ba da matsala ba.
A'a.
Kai. A jazare.
Na'am.
Kaga wannan?
Eh.
Na da ita. Ya ta ce duk cikin ƴaƴana ba wanda ne ya da irin wannan.
To.
Ka gane?
Eh.
To wannan ka riƙe ta amana, na danka maka ita amana. Na san dai ba za ka ci amana.
A sosai kuwa.
To yawwa. To hankali na ya kwanta. Kuma a jazare.
Eh.
Kalle da kyau.
Ina ji.
Yadda na yadda na san kai ma an yadda da kai.
Ai wallahi wannan abun nan din Allah yadda za a cika ma alƙawari.
Yawwa. Ka gane?
Gaskiya ne baba.
Ko ba za ta ba da kunya ba.
A ba za ta ba kunya.
Kai ma da kuke tare ba za ta ba kunya ba.
Ba za ta bayar ba.
Tana da fara'a.
Tana da shi.
Ka gane ko? Wallahi wallahi ga baka abin ta ba da mata ido. Kaga tsiya irin kaga yan wata ko abinci take ci da kaga sai ta ɗauke ta ɓoye. Sai ta ɗauke ta ɓoye.
Sadiya.
Eh. Ba za ta bari ba za ta abin nan ba saboda ruwa.
Ai ita irin su Sadiya kalmar su ƙwaya ɗaya.
Gida za ku kuma kuka.
A za mu ɗan koma gewaye ne, ai ba mu gama ba.
Da kyau.
Ba mu gama ba.
Da kyau.
Eh.
A jazare a jazare. To da Allah zo mana. Ai ba komai a jazare. A jazare.
Eh baba.
Eh to.
Zaka ji sako. Ba mu ga.
Eh, can ba wani abu sai a gaisa.
A ai mu wannan abun ne. Dan wai an wani irin tafkewa haka.
Eh, ba komai ba ne.
All the same.
A'a, a jazare.
Eh.
Yana nan zaune a waje ka kewaya shi.
Daɗin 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 dai.
Yayyawa.
Daɗin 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 dai.
Diga suna yan bakin ciki.
Daɗin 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 dai.
Yan bakin ciki. Yawwa. Ku kewaya su. Eh, yan bakin ciki sai dai su mutu. Wasu ya'yan nasu ba su suna da samarin ba. Sai ita kan ya na samarin ciki.
Kai ne.
Haka ne.
To, zan iya haɗa da wannan. A'a. Kai, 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 kai. Tiya, tiya, ba maka.
Kai mana a samu matsala, buɗe ka ɗauka.
Yawa, yawa mutumi na.
Wannan ya yi sha.
Ya do, haɗa takwadin nan, haɗa da takwadin nan, haɗa da takwadin nan.
Wai to ina ruwanka ne?
To ƙarya ce? Allah sauwaƙe. Ja gaban ka saboda yanda
Je ka ka ci. Dama ina son ganin ka.
Allah ba zan zauna ba.
Eh, a kar ka zauna.
Baban yake ne ba nake.
Eh, a na sani ai, amma dama ina son ganin ka. Shawara ce da ni muhimmiya nake so mu yi da kai.
To sai ka faɗi a nan.
A to mai a nan ba komai.
Waye a ciki waye?
A to ba matsala. Wato shi mai shawara aikinsa baya abin nan, amma kuma baya cikin rufin asiri.
To ta ɓaci.
Abin da nake so in gaya maka akan yarinyar ka Ikilima.
Oho, to yarka ce ai.
Yawwa, yawwa, to ka ku tunda ƴata ce.
Gaskiya ne.
Bai kamata a ce in ganta tana wani abu ba daidai ba ban sanar da kai ba. To gaskiyar magana abin da suke yi da ita da yaron nan Audu a Jazare bai kamata ba a garin nan. Kana da girma, kana da kima. Ka gane ko? Yaron nan kowa ya masa shaida ba yaro ne na gari ba a ƙauyen a garin nan namu. Don haka a gan yar wajenka tana tafiya da shi. To gaskiyar magana akwai ayat tambaya.
Gaskiya ne, sai ta wajenka.
A'a.
In haka ne mana. Sai ta wajenka. In ta tafi da shi ita ce yayi daidai ba ayat tambaya. Ka ce da ni muhimmiyar shawara.
Ai abin da ka hango.
A wai shawara da kace muhimmiya.
Ita ce wannan.
Muhimmiya.
Eh, saboda bai kamata ba kana da mutunci a ga yarka tana yawo da wannan yaro.
Eh, shi ne ce sai yarka.
A'a. Ai ina nuna maka ne abin da zai zama na gaskiya.
Murtala.
Kada wani abu ya faru daga baya. To gaskiyar magana duk abin da ya faru daga baya kaga abu ne za a samu kuskure ko kuma a zo a ji kunya.
Haka ne.
To abin da nake gudu kenan shi.
Murtala. Murtala.
Ina jin.
Murtala kake kuwa?
Eh, ka bani dan tala nake, eh dan tala.
Dan tala, eh dan tala. Ba Murtala dan tala, dan karta, dan caca.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ina so maka wata magana. Ka gani nan? Shi yasa ka ban zauna cacan nan ba saboda ni ba mutum banza ba ne.
Eh, gaskiya ne.
Shi yasa ka ban zauna na kula ku ba. Iyaka abu da ni da caca tsakanin da caca ba ruwa na da ita. Tunda haram ne amma na yi nune.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Shi kuma shi kuma munafunci daidai ne.
Kuma wanda ya hana Yawwa.
Eh, ai alamomin munafiki ne.
Kamar yadda ka miƙe tsaye kake gaya mana wannan, aka munafuncin ne.
A'a.
To bari gaba. Ah, haka ne mana. To bari gaba ka duk wani munafuncin ka duk wasu abubuwa za ka yi don Allah ku je ku rinka yi can. Ita wannan yarinyar da ka sa mata ido da iri irin ka saka sa ido.
wannan
Ko kuke jin bakin ciki saboda a jazare suna tare da Ikilima.
Manyan mutane ca suka ce in za ka faɗi faɗi gaskiya. Ko mai taka ja maka ka biya.
Haka ne.
Duk abin da zaka kira ni na gaya maka daidai akan daidai, ko kai aiki da ita ko ka batta. Yawwa, yarka ce.
Kuma yar mu ce tunda yarka ce.
Yanzu idan muka gama magana da kai, ina zaka koma?
A wajen caca.
To ka kaji. A tala. Ai bari ga maka. Kaga wani yariya? Bakin ku da wani abu mai ta gabai.
To.
Wallahi ba zai mata komai ba. Duk cutar da za ku ga shirya da wani abu za ku shirya tana nan tama lafiya ta kalau za ku ganta.
To ai
Eh, ni kaina kuma shiri na shirya. Ni a shirye nake kuma ƴata dole in shirya ta. Saboda irin ku munafukai.
Da Ɗa na kowa ne.
A munafukai.
Da ita ce ta kai kaman kai ni da kai. To ai babu wani abu. Amma ita ƴata ce, tarbiyya ce, dole in koyar da ita tarbiyya.
To sai ka fada. Kai, Koma ba jau.
A ka je, tunda na gaya ma baka yadda ba, ai dama bajau dole mu koma. Kuma an ka sake mai wani magana anan kuma mai tashin hankali da kai.
Eh, na san zai Na san zai faru.
Yawwa, shine kawai.
Tunda ƴata ta kasa yarka ta samu wani munafukai. Munafukai. Ni ne nace munafukai.
Da waye?
Kai kowa ma dole hula kaman gidan gado. Mutanen banza, mutanen wofi. Wallahi ya ta tafi ƙarfin ku. Iri irin ka wallahi. Kai ni ba ɗaya ka ɗebo irin ku wallahi ba ku ishe ni ba. Mutanen banza, mutanen wofi. Ina da ni na mafari.
Kuna jin mutumin nan ko?
Ku sai a caca za ku kare.
Ko hankalinku yana kan caca.
Tukunyan miya ma sai daga jingina jiya.
Kowa ya ƙi ji ai ba zai ƙi gani ba. Yawwa.
Sadiya, har kin gama suya gyaɗa?
Tun da zama na gama, ai na leƙa na ga kina bacci. La sarki.
Yaya to wannan kwa Sadi kwa zo ya koya miki karatu?
Ya zo ya koya min karatu. Da babu ya zo biki ga irin cin mutuncin da ya mishi ba, wallahi ko kare ba zai shinshina abin da ya masa ba.
To me yasa malam yake irin wannan abin ne haka? Me yasa me shi yake wannan aiki hakan nan saboda Allah da Annabi?
Ni ina tunanin ma daga yau ba zai ƙara zuwa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ba zai yiwu ba. Gaskiya ba zai yiwu ba. Wallahi malam idan ya dawo za a yi ta ta ƙare. Dan ba zai taɓa yiwa irin wannan ta dinga faruwa hakan nan ba. Saboda me?
Ki haƙuri ki ƙyale shi. Akan wannan abun babu wanda ransa ba zai ɓaci a cikin gidan nan ba. Gwanda ni na haƙura da Sadin ma kawai a bar wannan magana.
To shikenan sai a bar abu ya ta zama haka? Sai a bar abu ya dinga tafiya a haka saboda Allah? Bari ya dawo ya same ni a gidan nan. Haka kawai ai ba za ta taɓa yiwuwa ba. Dan menene wannan? A'a, Ikilima, dawo nan. Wannan gyaɗar da kika zubar ba kya gani ne? Ko kin makance ne? Nace kin makance ne? Yar iskar yarinya kawai mara mutunci. Ki zo ki ga abu a gaban ki tashi ki tsallake shi ki watsar da shi ki wuce? Mara kunyar banza, mara kunyar wofi.
Ko ina ka duba ba sai ka abu ba. Amma haka kawai. To kuwa na da ɗaci. Duk wani maita wani abu da wallahi da zai fa abin da zai da ni. Dan na riga na shirya. Wallahi na riga na. Ita ma din sai na nemo mata maganin tsari. Eh, a samu mata maganin tsari a girka ta. In sa ta sha tsami. Mai tabban mai tawofi. A sa mana a gawa. Ya da ita ke dan guda da Allah bani. Ana bakin ciki ana jin cewa jama'a kowa yi mun shari'a kai. To ƙarya ne wallahi. Ƙarya ne kowa yi. Mutanen banza. Ko koma ne in bannan ne. Da ni ake zai. Da ni ake zai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya ke? Me za ki kuka?
Baba ta da ke yanzu jikina duk ciwo yake ne.
Ta baki duka? Bai taimaki kika same ta kika dinga dirka mata jaka ce ita? Za ki same ta ki dinga mu masgalan sai ka ce saboda wannan karɓar.
Malam, karfa fa kace.
Ina na faɗa.
Ka san ma'anar karfa kuwa?
Ki ƙyale duk abin da na faɗa na san shi. Idan kina zaton ban san ko me na faɗa miki ba, ke bari ki gani.
Sai na zo zage zogale in fitar da shi tagas in bashi da tsaukarsa. Amma haka ko ki samu yariya ba abin da ta miki dinga shirgan cikin nan dukanta. Akan wannan da kike gani kike son ki rinka ki zahanta mana ita. To bari in faɗa miki wata magana guda ɗaya. Daga ranar irin ta yau idan kika ƙara dukanta a bakin auren ki.
Saki. Baka san abin da kake yi ba. Na ga alama.
Na faɗa, ni na faɗa miki. Na san abin da na faɗa mana. Na san abin da na faɗa. Amma in kina zaton ban san abin da na faɗa ba, ki ƙyale ni. Allah ya nuna mana gobe. Sannu kin ji? Haba baba, ki daina kuka mana. Idan kina kuka raina ɓaci yake, ba na son kukan ki. Ba na son rinka ganin kukan ki.
Allah sarki.
Yar baba.
Taɓija.
Yar baba, dan daga mana ki kalle ni ki dan yi dariya mana. Eh? Yawwa yar baba, sannu kin ji? Ki bari in abin nan sai ta ke in mun fita ta samu abu ki mun matsa mata jikinta duk ki dan shahawa ta mai.
Ta nan ma za ta sadaukar da rayuwarta don su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidansu. Tunda ba ta da kowa, mahaifinta Allah ya yi masa rasuwa, mahaifiyarta ma haka, mijinta wanda suka kasance cikin ƙaunar junansu shi ma ya kwanta dama ga wahala nuna za ta tafi ta bar musu yaranta a hannun Allah. Hakan shi ne mafita a gare ta tare da rayuwarsu.
Rabon Allah za a yi ungo. Kai ungo. Dole wani babban wani ba. Kan fa kusa a gaba ku.
Kai. Amma yau kazar da muka nemo tana da daɗi.
Ai da ganinta za ta yi mai.
Ba nake hanguwa a can kamar mutum.
Sai dai ka fiye kallo. Da gari wannan kalle kallon naka za ka je ka hango aljani.
To mun hango aljannin mu akan mu yau a sai me? Amma fa ni fa gaskiya ko? Wallahi ban yarda da wannan ba. Saboda ba mamaki irin masu satar yaran nan ce ta shigo ƙauyen nan. Saboda ka riga ka san daman irin wayannan ma fa farautar su muke yi fa.
To wa ya sani?
A mu je mana.
5 minutes, 5 minutes.
Kai. Ke, kama su gaba ɗayan. Ya da kilo nan suke. Mutum zuban masu biki. Gudu kuma.
Shiga uku. Duk wanda bai jin bari wallahi ba zai ji ruwa ba. Wallahi ko DPO ne da kai shi, wallahi DPO ne da kai shi.
Assalamu alaikum. Eh, ya garin? Ya yi? Kin ɗakin nan za ka bani. Ina jin 004. Na gode. Ki zauna a nan. Ni zan tafi. Idan Allah ya kai mu da safe in na zo sai mu ɗora inda muka tsaya. Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Sannan idan kina buƙatar wani abu ko abinci, kin ga inda na karɓi wannan mukullin? A can za ki je, za su baki komai da abin da yake so. Sannan wannan mukullin zan sa shi a jikin ƙofa, idan za ki fita sai ki kulle. Kin gane? Sai da safe.
Allah ya kai mu. Tun daga wannan rana babu abin da ya taɓa shiga tsakanina da shi. Kuma yana kishina sosai. Baya son ya ga kowane irin namiji ya raɓe ni. Ko menene alaƙata da shi. Wata rana tsautsayi ya ɗauke ni. Na ɗauko wani mutum na kawo shi ɗakina, bacin na gama komai da shi. Da na fito sai muka yi kicibis da SP. A ranar ne na san ciwon yana da zafin rai.
Yara ma ki koma ne ma? Yara. Ki rasa wanda zaki kawo? Ki rasa wanda zaki kawo mun sai ƙaramin yaro, ha wani kallon banza yake mun cikin isa kin haka.
Ya ta ka ringa dukanta sai ka ce wata jaka. Bariki fa ba aure ba ne. Ya kake irin wannan abu?
Za ka rawa mata ne?
Kamar ya zan rama mata? Wannan wani irin magana ne? Kana dukan yarinya kana cewa wani abu.
To malam, banda kai da abinka, ai ba dan masu kunu kaɗai aka yi tsamiya ba.
To ni wannan dan ni aka yi ta, ka tambaye ta ga sanan. Ka tambaye ta ga sanan, dan ni aka yi ta.
Wace tsamiyar?
Wannan din.
Wannan nan?
Eh. Amma in ku aka yi ma abin da aka yi mun kuma ba ku ji daɗi ba ai ko?
Kaga malam, wuri da Allah kawai.
Waye zai wari? Kai ka isa ka buɗe baki ka ce mun wari, kai kake biya mun ɗakin kuɗin ɗakin haya?
Duk da ni ba ni ba ne, ka ware kawai.
To ka bi ni hankalin baka ba kai ma zan hau kan kai zinnan wallahi.
Malam.
Dama ke kin san dadaro kuke kika kawo wani? To, lalle yarinya baki san bariki ba. Yanzu zaki fara sanin bariki. Idan kin iya, ki zauna kalau, in ko baki iya ba, ta kwaɓe miki.
Wallahi tallahi.
Ware da Allah, ware kawai.
Allah ya sa ki kare min irin wannan abu. Allah ya baki sa'a ki saki. Za ki ga rashin hankali. Da Allah malam bani da Allah.
Furtawa komai kike zaton ya faru, a'a ba shi ne ba, ki daina sanya ranki a rana, wata ran ba zan ɓoye ba, akwai alkawari wanda na ɓoye ba ni miki karya. Komai ai yana da mafari, kin ganawa ban ɓoye ba, in karki ce na ta amana, ban saba ba, na tabbata in ba haka ba, ba zan fasa ba, ki je ki haƙuri, ni ma zan yi a ɓangaren soyayya.
Wannan shine dalilin da yasa nake jin tsoron shi. Saboda ya yi min abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba har abada.
Haka ne, ni ma ba zan iya rabuwa da ke ba. Kuma matuƙar yana zuwa gidan nan, dole sai ya san alaƙar da take tsakanina da ke. Kin ga kuma hakan ba zai wa kowannen mu daɗi ba.
Yanzu to ya za mu yi?
Mafita kawai shine ki tattara kayanki mu bar unguwar nan, mu koma inda ba wanda zai gani.
Kana ganin haka shine mafita?
Ƙwarai kuwa, hakan shine mafita. Ki tattara kayanki saboda kin ga gidan nan akwai jama'a, sai ki zuba a leda. Shauran ki bar sa a nan, ni in mun koma insha Allah zan saya miki wasu.
Bari na.